Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin labarun mako. Kamar yadda muka saba, za mu kawo muku manyan batutuwa da suka mamaye kafafen yaɗa labarai a makon da muke ban kwana da shi. Sunana Victor Matthias. Dakarun sojin Najeriya da aka tura aikin wanzar da zaman lafiya a jihohin Katsina da Zamfara sun kaddamar da hare-hare a maɓoyar 'yan ta'adda, abin da ya yi sanadiyar hallaka wasu daga cikinsu. A sanarwar da ta wallafa a shafinta na X a ranar Litinin, rundunar sojin Najeriya ta ce a samamen da ta kaddamar a jihar Zamfara ranar 29 ga watan Maris da ya gabata, dakaranta sun kai hare-hare a maɓoyar kasurgumin ɗan bindigar nan Hassan 'yan tagwaye da ke karamar hukumar Tsafe. 'Yan fansho a jihar Kano sun buƙaci hukumar kula da asusun fansho ta jihar ta hanzarta sayar da gidajen da hukumar EFCC ta karɓo musu, waɗanda gwamnatin jihar ke riƙe da su fiye da shekaru 10 da suka gabata. An sako ɗalibai tara da aka sace a jihar Delta, kamar yadda kakakin 'yan sandan jihar Bright Edafe ya tabbatar a wani sako da ya wallafa a shafinsa na X. Rahotanni na nuni da cewa an sace ɗaliban ne yayin da suke tafiya cikin wata 'yar karamar motar bas a yankin karamar hukumar Ughelli a ranar Juma'a. Haka zalika, a jihar Katsina ma an kubuto da yara 30 a karamar hukumar Batsari, kamar yadda rundunar 'yan sandan jihar ta sanar. Rundunar 'yan sandan ta ce ta samu nasarar ne bayan wani haɗin gwiwa da ta aiwatar da masu ruwa da tsaki. A ranar Talatan ne kuma aka rantsar da sabon zababben shugaban ƙasar Senegal, Basiru Diomaye Faye. Shugaba Faye ya yi nasara da kashi 54 cikin 100 na kuri'un da aka kaɗa a zaɓen ƙasar. A ranar Laraba ne kuma matatar man Dangote ta Najeriya ta fara samar da albarkatun man fetur ga kasuwannin cikin gida, in ji wani babban jami'in kamfanin da ma ƙungiyoyin sayar da man fetur. Matatar man za ta iya tace ganga 650,000 a kowace rana, kuma za ta kasance mafi girma a Afirka da Turai idan ta kai ga cikakken karfinta a wannan shekara ko shekara mai zuwa. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi wa ajin A na masu amfani da wutan lantarki karin kuɗin wuta. Ajin A shine na masu samun wutan lantarkin sawun sa'o'i 20 a kowace rana. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya rattaba hannu akan kudirin dokar rancen ɗalibai, inda ya tanadi hukuncin zaman gidan gyaran hali ga duk wanda ya kasa biyan bashin. A cewar bayanan dokar, ba za a fara shirin karɓar bashin ba har sai bayan shekaru 2 da kammala aikin bautar ƙasa. Hukumar ɗa'ar jami'an gwamnati ta CCB ta dakatar da shugaban hukumar karɓar korafe-korafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano daga kan mukaminsa, biyo bayan tuhume-tuhume 10 na cin hanci da aka shigar hukumar a ranar 16 ga watan Nuwamban shekarar da ta gabata. Hukumar tace fina-finai ta Kano ta ba da umarnin haramta tace fina-finai da ke nuna ɗabi'un 'yan daudu ko harkar daba a faɗin jihar. Shugaban hukumar Abba El Mustapha ne ya bayyana hakan a yayin wani taro tsakanin jami'an gudanarwar hukumar da masu ruwa da tsaki a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Wata girgizar ƙasa ta afkawa yankin arewa maso gabashin birnin New York mai yawan jama'a a ranar Juma'a, inda mazauna yankin suka ba da labarin jin motsin ƙasa, al'amarin da ba su saba ji ba. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kafa wasu kwamitoci guda biyu da aka ɗora wa nauyin bincikar yadda gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta sarrafa kadarorin gwamnati cikin shekaru 8 da suka shuɗe, da kuma yadda aka samu tarzomar siyasa da maɓatan yara a wasu sassan jihar a lokacin gwamnatin ta Ganduje. Takaitattun labarun makon kuma kenan, a madadin duk wanda suka dafa muka kawo muku wannan shirin. Ni Victor Matthias ke cewa a wuni lafiya, wassalam.